علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك ابن ابنتي هاتين.
قال إني أريد.
قال إني أريد أن أنكحك ابن ابتي إحدى ابنتي هاتين على إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu irin wannan rana yau dai a Laraba 12 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1435, wanda kuma ya dace da 9 ga watan 7 miladiya 2014. Jiya mun yi aya ta 25 a cikin wannan sura, Suratul Qasas. Yau za mu tashi aya ta 26. Mun ji cewa jiya sahibu Madiyan ya aika ɗaya daga cikin 'ya'yansa cewa ta je ta kira Annabi Musa alaihi salam domin ya saka masa abin da yawa 'ya'yansa na shayar da dabbobinsu, kuma ta je a hali na kunya da kame kai da sanin ya kamata, ta isan masa da wannan sako cewa mahaifinta yana kiransa domin ya saka masa wannan aiki da ya yi. Mun dai ji abin da ya gudana a wannan tsakani. Shine mai tafsiri yake cewa thumman fara da Shu'aibun, sannan wato ainihin Annabi Shu'aibu sai ya kadaice, ya tanaja, yana tattaunawa ma'abintaihi, tare da wannan 'ya'ya nasa mata su biyu, fi sha'ani Musa alaihi salam, a cikin sha'anin Annabi Musa, amincin Allah ya tabbata gare shi. To a cikin tattaunawar tasu, Allah bai kaito mana duk gaba ɗan me suka tattauna ba, sai dai muhimmin abin da ya dace da siyakin da ake ciki. Ya ce qalat ihdahuma, sai ɗaya daga cikinsu ta faɗa. Mai tafsiri ya ce wahiyal mursalatu al-kubra aw as-sughra, ita ce wacce aka aika ta kira wa Annabi Musa, ko dai babbar ko kuma ƙaramar. Ta ce ya abatista ajir, ya mahaifina, ka ɗauke shi a matsayin ɗan ƙwadago, ma'ana wanda zai aikin lada a ci gaba da biyansa. Shine ittakhidhu ajiran, ka ɗauke shi ɗan aikin lada, yar'a mana, wanda zai ci gaba da kiwon dabbobinmu. Inna khaira man ista'jart, domin mafi alkhairin wanda za ka ɗauka aikin lada ya maka aiki na ƙwadago, alƙawiyyul amin, mutum ƙaƙƙarfa kuma wanda yake amintacce.
Ai ista'jirhu liquwwatihi wa amanatihi, ka ɗauke shi dan aikin lada saboda ƙarfinsa da kuma amanarsa. Fasa'alaha anhuma, sai shi mahaifinta ya tambaye ta, tunda dai yau suka haɗu, ya za a yi ta iya ba da labarin cewa mai ƙarfi ne kuma amintacce, ya aka yi ta gane wannan? To sai ya tambaye ta dangane da wannan abubuwa guda biyu da ta faɗa ta shaida na nagartan Annabi Musa. Fa akhbarathu, sai ta ba shi labari bima taqaddama, dangane da abin da ya gabata, min raf'ihi hajar albi'ir, na ɗauke dutsen rijiya, ma'ana wanda aka rufe bakin rijiya da yayi, wa min qawlihi laha, da kuma maganarsa da yayi mata, yace imshi khalfi, wato ki tafi a bayana. Kamar yadda muka ambata a jiya, malaman tafsiri sun faɗi maganganu daban-daban dangane da girman wannan dutse ko nauyinsa. Wasu suka ce sai maji ƙarfi mutum 10 zai iya ɗauke shi, wasu suka ce mutum 40, wasu ma suka ce 30. To ko dai mutum uku zai iya ɗauke shi, ya zama mutum ɗaya shi kaɗai ya ɗauke shi, to wannan ya nuna cewa ƙarfin nasa lalle ya saba da na sauran masu ƙarfi, ma'ana ƙarfinsa ya saba da na al'ada da aka sani na yau da kullum. To sannan ga abin da ya nuna na sanin ya kamata har yanzu, lokacin da take tafiya iska tana yaye rigarta daga baya, yana ganin wato ƙafafuwanta, ya ce ta tsaya shi ya shiga gaba, ta dunga ainihin nuna masa dama zai ko hagu, tana sanar da shi. To wannan ya nuna cewa ashe mutum ne wanda yake mai amana, amintacce. Wa ziyadatan, kuma ƙari ma akan haka, annaha lamma ja'athu, ita yayin da ta zo masa, wa alima biha, ya san cewa ta zo, sawwaba ra'asahu, sai sun koyar da kansa, falam yarfa'hu, bai daga shi ba. Kenan duk wannan yana nuna dattakonsa da kuma ainihin amana tasa. Faraghiba Shu'aibun alaihi salam fi inkahihi. Mai tafsiri ya ce sai Annabi Shu'aibu ya yi kwaɗayin ya auren masa da yarsa. Malaman tafsiri suka ce wannan sifofi guda biyu da ta faɗa, ta ce inna khaira man ista'jarta al amin, mafi alkhairin mutumin da zaka ɗora wa nauyi shine mutum mai ƙarfi. Kar ka ɗauki ƙarfin nan sai ƙarfin jiki. Zai iya zamowa ƙarfin jiki idan aikin da ake bukatan ƙarfin jiki ne, zai iya zamowa ƙarfi na ilimi idan abin da ake so a gabatar na ilimi ne, ko kuma ƙarfi na ƙwarewa a wannan aikin, sannan ya zamo amintacce. Malamai suka ce ashe duk aikin da za a ɗora ma ɗan adam, kaga an samu karewar aikin, a samu cikas, to rashin ɗaya daga cikin waɗannan biyun ne ko kuma duk biyun gabaki ɗaya. Shi ya sanya duk mutumin da zai ɗauki wani mutum aiki, musamman aiki da ya zama wani al'umma, mataki ne na ƙaramar hukuma, mataki ne na jiha ko mataki na ƙasa, duk wanda zai ɗauki wani ma'aikaci ya ji tsoron Allah. Kada ya kalli wannan ma'aikacin cewa abokinsa ne ko ɗaya daga cikin danginsa ne ko dangin matarsa ne, ya zo ya ɗora shi yana ganin kujera ce mai maiko wadda zai mora. A'a, ya duba amana da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa, ya zamo shi mutumin zai iya gudanar da wannan ofishin ta hanyar ilimin da Allah ya bashi, sannan ya zamo amintacce ne. Abin da zai baka sha'awa, rayuwar nan ta ƙasan nan wadda muka yi a shekaru da dama, ka tambayi dattijawa irin wanda suke 'yan shekaru wajen 60 ko 70, wallahi za su baka labari idan za a naɗa mutum matsayi, ana so a bashi ko minista ko kwamishina ko wani dai abu da ya shafi nauyi na al'umma, ba haka kawai sasakai za a zo a ɗauko wannan matsayin a bashi ba dan ɗan garin su shi wannan shugaban ne, ko dan ainihin ɗan jam'iyyarsa ne. Idan harka ce ta siyasa, in mulki ne na siyasa, duk ba za a yi wannan ba, ko ɗan garin su ko ɗan masarautar su. A'a, sai an saka ma jami'an tsaro irin na farin kaya, bai san da su ba, su dinga bibiyarsa, shigarsa da fitarsa, suwaye abokansa, yanayin kashe kuɗinsa da abubuwa dai na faɗi tashinsa, su tabbatar nagartaccen mutum ne, shi kansa bai sani ba. A je a faɗa wa shugaban ƙaramar hukuma ko gwamnan gari ko shugaban ƙasa cewa lallai mutumin nan an yi da nagartacce ne, an yi da cewa ne mutum ne mai amana, saboda haka ya cancanci wannan matsayin. Da haka za a zo a ce ana neman alfarmarsa. Kun ga ba shi ke neman alfarmar ba, Ana neman alfarmasa, za a ɗora masa nauyi na ofishi kaza domin ya zamo ya sauke nauyi na wannan al'umma. Wani ma wallahi zai iya cewa baya so, sai an samu manyan mutane masu nauyi a wajensa su je suna haɗa shi da Allah ya yarda, saboda ya san cewa zai yi abu ne mai wahala, ba wai yana kallon abin da zai samu ba. Sai kaga irin su duk idan shekara ta ƙare sun gama aiki, taro da kwabo da ya rage za su tattara su mayar wa gwamnati, ko ta jiha ko ƙaramar hukuma ko gwamnatin tarayya. Haka ake a waccan rayuwar kuma anan ƙasanmu. To amma ya kamata mu tambayi kanmu da kanmu, ya aka yi al'amurra suka canza, suka lalace? A je a ɗauko wanda ya karanta harkar lafiya a bashi kwamishinan aikin gona. Don Allah, ana zaton cewa zai iya sauke wannan nan? Ba zai iya saukewa ba. Saboda haka in dai muna so abubuwa su tafi da kyau, farko mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu san cewa mas'uliya tana nan babba gobe alkiyama. Duk abin da mutum yi, Allah sai ya tambaye shi dangane da wannan abubuwa. Ya zamo ka tabbatar wannan mutum zai iya sauke wannan nauyin ta fuskan iliminsa, kamar yadda na faɗa, kuma iya sanin mu amintacce ne, ba a taɓa saninsa da zalunci ko rubuta ciki ko ainihin wato wani abu wanda yake na cin amanar jama'a, ba a san wannan ba. In yi wani abu daban wanda ba a sani ba, to wannan shi ta shafa. Don sai a ce wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Mu dai iya sanin mu mutumin kirki ne, shi ya sanya muka dora shi. Amma mutumin da ya zamo yana da tabo ko tabbuna, sai a ce wai an wanke shi da soso da sabulu, kuma ba ainihin wahayi Allah ya ba cewa ya zama mutumin kirki, kun bai yi taubatan nasuha, an san cewa lalle ya gyara halinsa ba, kuma sai a dora mashi, kuma sai ya dora akan cuta irin ta da. To wannan abubuwa wallahi in dai muna so abubuwa sai kyau, sai mun kalle su da kyau, mun ji tsoron Allah. Muddin muna so mu ma a dinga nuna mu ƙasashen waje a ce lalle Najeriya ta ci gaba a wajen riƙon amana da rashin cin hanci da rashawa da ainihin nagarta, ba wanda za a turo daga wata ƙasa ya gyara mana, mu ne za mu gyara da kanmu. Duk ƙasar da ta gyaru, to su suka yi tsayin daka, suka cire son zuciya, suka kalli ƙasar, suka kalli al'ummar, to sannan sai komai ya kyau. Allah ba mu iko mu gyara. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce lallai mafi alkhairin wanda zai zamo an ɗauke shi an ɗora masa nauyi shine mutum ƙaƙƙarfa, sannan wanda yake ainihin amintacce. Ƙala, sai shi sahibu Madiyan ya ce inni uridu, lalle ni ina nufin an unki haka, na aura maka ihdabnatayya hataini, ɗaya daga cikin ‘ya'yana mata waɗannan guda biyun. Ya ce wahiyar kubura aw sugura, ita ce babbar ko kuma ƙaramar. Zan aura maka ita ala an ta'jura ni, akan cewa za ka yi mun aiki wanda yake na wato na jinga ko aiki wanda yake na leburanci, shine an takuna ajiran li, ka zamo ɗan ƙwadago a wajena, fi ra'ayi ganami, a wajen kiwon dabbobi na. Za ka yi min wannan aiki thamaniya hijaj, shekaru 8, ai sinin shine shekaru 8. Fa in atmamta asharan, idan ka cika 10, ai ra'ayi ashar sinin, wato ya zama kayi kiwo na shekara 10, fa min indik, to wannan daga ɓangaren ka ne, shine attamam, cikawar. Ni dai sharaɗinmu shine shekara 8, amma kuma ganin damarka da dattakunka shine za ka iya ƙarawa ka cika su zamo shekara 10. Wa ma uridu an ashqa alaik, ba na nufin na matsanta maka, na takura maka, bishtiratul ashar, ta hanyar in sharɗanta maka shekara 10. Yace kuma satajiduni, kuma da sannu za ka same ni insha Allah, idan Allah subhanahu wata'ala ya so. Yace wannan insha Allahu littabarruk, domin neman albarkan Allah ne. Wato za ka same ni in Allah ya so minas salihin, daga cikin nagartattun mutane, alwafi na bil ahdi, wanda suke cika alkawari. Kun ga mutane na ƙwarai ba dukan ƙirji suke ba su ce ai ba komai, ai mu in muka faɗa ba canji, ya sai da ya ainihin rusuna ma Allah, ya ce insha Allahu, domin ɗan adam ne a iya samun kuskure, a iya yin wani abu ba da niyya ba, kuma ƙila daga baya a gabe kensa. To amma tun da farko sai ya fawwala al'amarin a wajen Allah, ya ce in Allah ya so za ka same ni daga cikin waɗanda suke nagartattu. To wannan gabar ta nuna mana cewa ashe ya halatta a yi sadakin aure da manfa'a. Manfa'a shine wani abun amfani wanda ba kuɗi ba.
Ka iya ɗora wa manemin auren yarka cewa to shikenan, yanzu kai tunda tela ne ka iya ɗinki, sadakinta shine ka koya mata ɗinki sosai ta iya da dukkan adon ɗinki. To shikenan, idan ya amince, wannan ya zamo ainihin sadakin aure. Ko kuma a'a, ya iya harkar kwamfuta sosai, ƙwararre ne, ce to zaka koya mata kwamfuta da shiga intanet da komai da komai ta iya ta ƙware, ce to shikenan, ba matsala. Ya halatta a yi sadaki da manfa'a. Kun ga alwahiba wacce ta zo wajen Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ta kyautar da kanta, manzon sallam bai da sha'awa a cikin ya aure ta. Kun ga lokacin da wani ya ce, ya ma'aikin Allah, in baka da muradin ta to ni ka aura min ita. Ya ce to shikenan, me za ka iya bata sadaki? Ya ce to nan fa ba ko kwabo. Ya ce a duniya ba shi da komai sai zanen ɗaurawa, shi ko mafin ma ba shi da shi, kuma sahabi ne. Ba za ce to in ka bata me za ka ɗaura, in kuma ka riƙe kaga babu sadaki. To ya ce ya je ya nemo walau khataman min hadid, ya buga ya buga bai samo ba. Ya ce to yanzu me ka haddace na Qur'ani? Ya ce a nan kan ba shakka, eh akwai surori ya haddace. To sai manzo Allah ya ce na auren maka ita saboda abin da ka haddace na Alqur'ani. Malaman da suka fassara hadithin suka ce manzo Allah yana nufin cewa ya je ya koya mata surar Baqara ko da Ali Imran ko da wata surar. To kaga zaka ga sadakin kaman akwai sauƙi, amma kuma gaskiya mai tsada ne. Dan yanzu inda za a ɗauke ka a ce ka dinga koya ma yaro har sai ya haddace surar Bakara duk wata a biya ka, kana jin za a yi wata nawa? A kadara ko da 10,000 10,000 za a biya ka. To kaga dai abin zai zamo da ɗan yawa. To saboda haka dai ya halatta a yi sadaki da manfa'a, wani abu na amfani na koya sana'a ko koya karatu. Ya halatta a yi wannan ainihin a matsayin sadaki, ko a yi da dabba, a ce za a bata akuya, ko ainihin za a bata saniya, ko wani abu dai wanda yake mai kima a rayuwa. Lalle wannan sadaki na Annabi Musa yana da tsada, kiwon shekara 8. Don Allah yanzu ko da a wata za a dinga biyan 10,000 10,000 a matsayinka na makiyayi, a ce kullum ka yi kiwo a biya ka 10,000, ka lissafa 10,000 a shekara ɗaya, sannan kuma ka ce so 10, kaga kuɗin ashe ba ƙananan kuɗi ba ne ba. To saboda haka Annabi Musa alaihi salam sai ya yadda ainihin da wannan sharaɗi na zai yi wannan kiwo. Qala, sai Annabi Musa alaihi salam ya ce, zalika ai allazi qultahu, wannan abin da ka faɗa, baini wa bainaka, to ainihin sharaɗi ne ko kuma alƙawarin tsakanina ni da kai. Ayyamal ajalai ne, kowanne daga cikin wannan ajali guda biyu, a thamani awil ashar, shekara 8 ko shekara 10. Mai tafsiri ya ce wa ma za'idatun, wato ita wannan ma ɗin an kawo ta domin ƙarfafa zancen kenan. Ayyal ajalai ne, kowanne daga cikin wannan ajali guda biyu shine ra'ayuhu, kiwonsa wanda zai yi. To kowanne daga ciki qadaitu, ya zama na yi, shine qadaitu bihi ne hukunci da shi, ai faragtu minhu, ya zama na kammala shi. Fala udwana alai, to babu wani laifi a kaina, bi talbi ziyadati alai, a ce ainihin sai na ƙara. In na ga dama na tsaya shekara 8 ɗin, to ba za a ce dole sai na cika ainihin 10 ɗin ba. In kuma na ga dama na 10, to shikenan. Ya ce wallahu ala ma naqulu wakil, kuma Allah subhanahu wata'ala shine mai la'akari mai shaida akan abin da muke faɗa, ana wa anta, ni da kai. Hafizun, Allah shine mai kiwo, au shahidin, koko ainihin mai shaida. Mai tafsiri ya ce fatammal aqdu, sai yarjejeniya ta tabbata, bizalika, da wannan magana. Wa amara Shu'aibun ibnatahu, sai mai tafsiri ce sai wato Annabi Shu'aibu ya umarci yarsa an tu'tiya Musa asan, ta baiwa Annabi Musa wata sanda, yadfa'u biha siba, wadda zai dunga kore namun jeji, an gana mihi, daga ainihin dabbobinsa, domin makiyayi yana buƙatar sanda, ƙila wani abu zai yiwo kan ɗaya daga cikin dabbobin, kaga sai kore shi. Mai tafsiri ya ce wa kanat asal anbiya indahu, sandunan annabawa sun kasance a wajen Annabi Shu'aibu. Fawaka fi yadihi asa Adam, sai sanda Annabi Adam ta fada hannun ainihin Annabi Musa, min asil janna, daga wata bishiya wadda ake ce ita as, kamar yadda mai tafsiri ya ambata. Fa akhadhaha Musa bi ilmi Shu'aib, Annabi Musa sai ya karɓi wannan sanda da sanin Annabi Shu'aib. To sai Allah subhanahu wataala ya ce:
فلما قضى موسى الأجل النار أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce falamma qada Musa al-ajal, yayin da Annabi Musa alaihi salam ya kammala wannan ajali, ma'ana wannan tsawon lokaci, shine ai ra'ayahu, ya kammala wannan kiwo nasa, wa huwa 8 aw 10 sinin, shine shekara 8 ko kuma shekara 10. Wa huwa al-madhnunu bihi, malam ya ce wannan ma shi aka fi zatan masa. Ibn Kathir ya kawo hadisi wanda ya ce kuma hadisi ne ingantacce, cewa wani Bayahude ya tambayi ɗaya daga cikin tabi'ai, yake ce masa Annabi Musa alaihi salam wani ajali ne yayi, shekara 10 ko shekara 8? Sai ce to gaskiya ba zan iya baka amsa ba, amma bari in je in tambayi kogi daga cikin koguna na ilimi na Madina, shine Ibn Abbas. Ya ce to da ya zo ya tambayi Ibn Abbas, sai ya ce ai shekara 10 cif cif ya yi, saboda haka shi ya yi ajali mafi cika, ajali mafi nuna dattako da sanin ya kamata. To saboda haka kenan da wannan malaman tafsiri suke rinjayarwa cewa ainihin shekara 10 ya yi cif cif, domin Adam Musa alaihi salam annabi ne wanda yake mai dattako da sanin ya kamata. Ya nuna cewa zai so a yi masa gomar duk da bai tilasta ba, amma dai ita 8 ita ce sharaɗi. To kaga shi ma zai nuna dattakon ya ga cewa ya cika shekara 10. Ya ce wasara bi ahlihi, to shikenan sai ya tafi shi da iyalansa. Mai tafsiri ya ce zaujatihi, wato shine matarsa, bi izni abiha, ya tafi da izinin mahaifinta, nahwa Misir, wato zuwa Misir. Da wannan malamai suke cewa ashe mace idan mutum ya aure ta a matsayinta na matarsa, to yana da izinin ya tafi da ita duk inda yake so ya je ya zauna da ita. Ma'ana da zai zama an ɗaura aure bata gindaya wani sharaɗi ba, to ba ta da ikon lokacin da aka ɗaura aure ta ce to ita fa ba za a zauna da ita gari kaza ba sai gari kaza ko gari kaza. Shi kila mazaunin garin nan ne kuma yana da wani gida a Abuja, ta ce ita sai Abuja za a zauna da ita. Ko kuma a'a, ita sai dai a zauna da ita garinta da take ganin kannanta da yayunta, ba za a je da ita wani gari ba. To ba ta da wannan hurumin. To amma malamai suka ce sai dai idan ta sharɗanta ma shi mijin tun kafin a ɗaura aure cewa to ita daga cikin sharaɗinta idan aka ɗaura aure ba a balaguro da irin su, ita 'yan family ɗinsu ba a zuwa cirani da su. To in ya amince to a nan ba zai saba ba kuma, don an ce almu'minuna ala shurutihim, su mu'minai suna nan akan sharuɗan su wanda ainihin suka yi yarjejeniya akai. Kun ga ba a san garin su Annabi Musa ba, ko kuma ko da an san sunan garin su ya faɗi ainihin cewa a Misir yake, to amma ba a san menene tarihin ya gidansu yake, ya gidansu yake ba. To amma tun da dai an yadda an aura masa, alama ce ta cewa ashe an yadda da shi duk inda zai tafi ainihin za su tafi tare. To lokacin da ya tafi anasa shine absara min ba'idin, sai ya hango daga nesa, min janibi turi, a daura da dutse, shine ya ce ismu jabalin, sunan wani dutse ne. Sai ya hango naran wata wuta. Qala li ahlihi, sai ya ce da iyalansa, umkuthu, ku zauna, huna a nan. Mai tafsiri ya ce bil jam'i, ya ce umkuthu ta'aziman laha. Wannan ba ta'azimahuma ba ne, wato ta'aziman laha, wannan ha'un din babu ita. Ta'aziman laha, domin girmama ta. Aw hiya wa ibn hattifil wal khadim, ko kuma a'a da ita da ɗan ƙaramin yaronta da kuma ainihin mai hidimar su. Duk da cewa abin da malaman tafsiri suka fi tafiya a kai cewa bata haihu a nan garin mahaifinta ba. Shi yasa wasu masu tafsiri suke cewa a lokacin da ya hango wannan wuta, kun san bayan Allah na ƙwarai, Allah idan ya so sai ya jarraba su da abubuwa wanda suke masu so rai. To yana cikin tafiya na farko sai zama ya yi batan kai, ya yi ɗimuwa. To kuma dare ne mai tsananin iska da sanyi, kuma ga matarsa tana naƙuda a wannan hali, sannan kuma ga shi iska ta tarwatsa dabbobin nasa. Ɗan ƙyastunsa na hura wuta yayyai ya zama ya hura wuta da shi ya kamawa. To daga nan sai ya hango ainihin wancan haske. Saboda haka shine yake cewa inni anastu naran, ni na hango wata wuta, la'alli atikum minha bi khabarin, Ta yiwu in zo maku da wani labari daga wannan wuta, an tariqi, in zo maku da labarin hanya. Mai tafsiri ya ce wa kana qad akhta'aha, kuma shi ya kasance dama ya kuskure hanya din. Aw jadwatin, ko kuma na zo muku da bakin wuta. Mai tafsiri ya ce bi tathlithil jim, ana karantawa jadwatin ko juzwatin ko jizwatin. Malam Asim shi kadai, wanda shine malamin Hafs, shi ya karanta jazwatin, shi kuma Malam Hamza shi kadai ya karanta juzwatin. Sauran malamai gaba ɗaya su karanta jizwatin, suka yi majimin kasara. Yace qit'atun wa shu'la, wani dan yanki wanda yake ainihin na bakin wuta, madosani kenan wanda za a dosano wuta, shine minan nari, na wuta. In zo maku da shi la'allakum tasalun, ko za ku ji dumi, shine tastadfi'un, ya zama ainihin kun ji dumi. Mai tafsiri ya ce wa ta'u badalun min ta'il iftial, wannan tasta asalinsa ta'un ne, ma'ana tastalun, to sai aka canza wannan ta'un ta zama ta'un, shine ya ce ta iftial min saliya bin nar, ana cewa wato ainihin ya ji dumi da wuta, bi kasrin lam a ce saliya, wa fatahiha a ce sala. Fataraka Musa zawjatahu wa dhahaba ila nar, Annabi Musa alayhi salam sai bar wannan mata tasa ya tafi zuwa ga ainihin wannan wuta. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce
فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله، إني أنا الله رب العالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falamma ataha, yayin da ya zo wajen wannan haske, nudiya, sai aka kiraye shi, min shati'i, wato daga ainihin gefe, shine janibil wadi, wannan gefen wannan kwari, al'aiman, na ɓangaren dama, li Musa, ga Annabi Musa. Wasu suka ce ana nufin daman dutsen, wasu suka ce dama ga Annabi Musa a lokacin da yake tafiya. Fil buqatil mubaraka, a wuri wanda yake mai albarka, mai albarka, li Musa, ga Annabi Musa, li sama'ihi kalam Allah fiha, saboda ya ji zancen Allah subhanahu wa ta'ala a wannan wuri. Wa ita'ihi kuma wa ita'ihin nubuwata war risala, da kuma annabta da manzanci da aka bashi, fiha, a wannan wuri. To shine fil buqatil mubarakati min ash-shajara, ya ce wannan min ash-shajara badalun min shati, min shati kenan, da aka ce min shati ai min ash-shajara, ma'ana gefen wannan bishiya din. Bi adatul jar, aka sake kawo min, yake cewa linabatiha fiha, saboda ita bishiyar ta tsiro a wannan kwari din. Wahiya shajaratu unnab aw ulayyik aw awsaj. Mai tafsiri yake ce ko dai bishiya ce ta unnab ko ulai ko kuma ausaj. Wannan dangin bishiyoyi ne wanda ba mu da su. Hatta abin da za ga ana fassarawa a Hausan malamanmu na soro, sai ka ga ba shi ne hakika ne ba. Misali yanzu ita wannan ulayyik, za ka ga cewa suna ne na ɓangaren Misir da Sham, suna kiranta ulayyik, amma a wajen ƙasar Saudiya suna kiranta alfuh, haka suke kiranta. To sannan shi ausaj, a wasan malamanmu na soro ana fassara shi da cewa ɗunɗu. Ina jin mun san wani ƙaya da ake cewa ɗunɗu. To amma kuma idan mutum ya kalli asalin ita ausaj ɗin, zai ga cewa ta dai kama da bishiyar ɗunɗu, amma ba ɗunɗun ba ne, domin filgalib abin da ake fassara bishiyoyi ko wasu abubuwa na amfani a soraye irin namu na nan Afirka, za a ɗan kwatanta ne, domin suna cewa ausaj lokacin da yake ƙarami ake ce da shi ausaj, idan ya girma kuma sosai sai zama algarkad. Garkad shine bishiyar da ainihin Yahudawa suka fi so. Ya zo a cikin hadithin Muslim, idan duniya ta zo ƙarshe, Allah subhanahu wata'ala zai sa musulmi su kwankwatsi Yahudawa, su karkashe su. Duk inda bai Yahuda ya je ya ɓoye, ko a bayan bishiya ko bayan dutse, dutse zai ce, "Ya musulmi, taho ga bai Yahude bayan ka zo ka kashe shi." Bishiya ta ce, "Musulmi, taho ga bai Yahude ya kashe shi." Manzon sallam ya ce sai dai bishiyan garkad ita ce idan bai Yahude ya ɓoye za ta rufa masa asiri. Shi yasa idan ka je ƙasashen su yanzu ba bishiya mai tashe da ake shukawa sai ita. Eh, ruwa dai zai kare ma dan kada insha Allah ta'ala a kwana a tashi. Duk abin da manzo Allah ya faɗa gaskiya ne, ba canji.
To saboda haka dai ɗaya daga cikin wannan bishiyoyi wanda kamar yadda mai tafsiri ya ambata, aka kira an ya Musa, ya ce an mufassira, ya ce la mukhaffafa, ba wai mukhaffafa ba ce ba, ita wannan an za ta fassara abin da za a faɗa nan gaba ne. Shine ya Musa, aka ce ya kai Musa, inni ana Allahu rabbul alamin, ni mai magana ni ne Allah ubangijin halitta. Ya ce wa fi taha, a cikin taha, nudiya ya Musa inni ana rabbuk. Wa fi naml, aka ce nudiya an burika man fin nari wa man haulaha. Ya ce limunasabati ma fi kulli sura, an ambaci kowace jimla daga cikin wannan saboda dacewar kowace gaba a cikin sura da aka ambace ta. To Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar masa shine Allah mahalicci yake magana da shi, sai ya bashi umarni.
وأن ألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce wa an alqi asak, kuma ka jefar da sandarka. Fa alqaha, sai ya jefar da ita. Falamma ra'aha, yayin da ya ganta ta hatazzu tana motsi, shine ta taharraku tana motsi, ka annaha jannun, kai ka ce dan kankanan maciji ne. Yace wahiyal hayyatu saghira, shine kankanan maciji, min sur'ati harakatiha, saboda saurin motsinta. Yayin da Annabi Musa alaihi salam ya ga wannan, walla mudbiran, sai ya juya yana mai ba da baya, hariban minha, yana mai guje ma wannan sanda. Walam yu'aqib, bai dawo ba, ai shine yarje, bai dawo ba. Fanudiya, sai aka kiraye shi aka ce ya Musa, ya kai Musa, aqbil, ka fuskanto, ma'ana ka dawo, wala takhaf, kada ka ji tsoro, innaka minal aminin, tabbas kai kana daga cikin amintattu. Malamai suke cewa a nan Allah subhanahu wata'ala ya so mai tirenin ne na Annabi Musa alaihi salam na babban abin da zai je fuskanta. Domin kamar yadda Ibn Kathir yake faɗa cikin tafsirinsa, ya ce yayin da ya jefar da wannan sanda ta zamo ƙaton macijin da bai taɓa ganin irin wannan girma ba, ta wage bakinta, ya ji tana ainihin haƙoran suna taunar junansu. Yake cewa ba za ta ci karo da wani dutse face sai ta lankwame shi. Idan ta lankwame dutsen sai ka ji kamar an jefa shi a cikin wani kwazazzabo ya fada. To ga Annabi Musa alaihi salam ina ya ga ta tsayawa? Kaga dole ne ainihin yi ta kansa a matsayinsa na dan adam. Maciji yadda take taune dutse, dan adam kuma me take jira da shi? To wannan yasa ainihin ya ji tsoro. Kun ga anan kaman ana nufin a soma ɗebe masa tsoro kamin ya fuskanci zuwa wajen Fir'auna. Za ka ga cewa duk wanda suke aiki na forces za a ainihin koya musu aiki mai wahala, aiki mai wahala na ƙarfi wanda yake na tsoro, don ya zama ainihin za su fuskanci babban aiki a gabansu. To kusan shine abin da aka yi ma'anin Musa alaihi salam. Yanzu sanda ya riga ya saba da ita, amma yanzu ta zama macijiya kuma mai ban tsoro. Kaga dole ne ainihin ya zamo ya razana, ba kuma gama garin macizai ba, macijiya wadda za ta iya taune dutse ta haɗe. To kaga in har ya zamo za ka iya tunkara wannan, ashe ɗan adam min babi aula. To saboda haka nan sai ya ji tsoro ya tafi. Yana juyawa kuma kaga sai aka ce ya Musa aqbil, kaga shi ma umarni ne. Yadda aka bashi umarni ya jefa sanda, to yanzu an bashi umarni ya dawo, kuma dole ya dawo. Kuma aka ce wala takhaf, kada ka ji tsoro.
Kaga dole ne ya ƙoƙari ya murtsike wannan tsoron gwargwadon yadda zai iya, tunda umarni ne daga Allah. To amma sai aka ce da shi innaka minal aminin. To yanzu an bashi tabbas, kana daga cikin amintattu, ba za ta cije ka ba, za ta sare ka ba, ba za ka cutu ta hanyar ta ba. To sai aka sake ainihin nuna masa wani abin, aka ce usluk yadaka, shine adkhil yadaka, ka shigar da hannunka al-yumna na dama. Mai tafsiri ce bi ma'ana alkaf, shine wato tafin hannun dama, ka saka shi fi jaibika, a cikin wuyan rigarka. Yace huwa tawqul qamis, shine wuyan riga. Sannan idan ka shigar da hannun, wa akhrijha, kuma ka fitar da hannun in ka shigar da shi, ta kharuju, hannun za ta fito, khilafa ma kanat alaihi, sabanin abin da ta kasance a kansa, min al'udma, na makuba makuba. Mun ce Annabi Musa alaihi salam ba fari ba ne kar, jikinsa kofi kofi ne, ko ka ce makuba makuba hakan nan. To za ta fito kamar haka nan, bai a farasal, min ghairi su'in, ba tare da wani sofa ne, wani abu wanda yake mummuna ba, ai shine baras, ba tare da wani albaras ba. Saboda haka fa'ada khalaha, sai ya shigar da hannunsa, wa akhrajaha, kuma sai ya fitar da hannunsa, tadi'u, tana haske, ka shu'a'i shams, kai ka ce hasken rana, ta gashal basar, tana rufe wato ainihin gani, kamar ka ce tana kashe ido. Sannan aka ce wadmum ilaika janahaka, to sannan ainihin ka rungume hannunka ya zuwa gare ka. Jana fuffuke kenan, minar rahabi, saboda ainihin tsoro da razana da kaji. Mai tafsiri ya ce bi fathin ra wa sukunil ha, an karanta da yi wa ra'un fataha da kuma ainihin ɗaure ha'un, an karanta ar-rahbi da kuma ainihin ar-ruhbi. Ya ce bi fatahin ra wa sukunil ha, a ce ar-rahbi, wa ƙuri'a bi fatihiha wa bi dhammi thani. To nan bai kamata a ce wa bi dhammi thani ba, gaskiya kuskure ne. Ƙira'o'i ne guda uku, ko dai ar-rahabe ko ar-rahbe ko ar-ruhbe. Kufiyun, in mun ce kufiyun shine da Asim da Hamza da Kisa'i, to da kuma Ibn Amir. Sai dai kuma in mun ce Asim, Shu'ba shi kadai, su wannan da Hamza da Kisa'i da Ibn Amir da Shu'ba sun karanta ar-ruhb. To sannan Hafsu shi kadai ya ce ar-rahbe. Sannan mafi yawan malaman ƙira'a suka ce ar-rahabe, suka yi maha'un fataha. To kaga kenan abin da ya kamata a ce bi fatihir ra'i wa sukunil ha, kaga ar-rahbe. To da sai a ce wa ƙuri'a bi fatihiha wa bi sukunis sani, ko kuma bi dammiha wa sukunis sani, ba a ce wai bi dammi sani ba, domin a sani shine ha, kun ba a yi masa wato ainihin damma, sai dai ɗauri ko fataha kamar yadda na faɗa. To wannan bi dammi sani kuskure ne, wato kamata ya ce bi fathil harfaini wa sukunis sani, ko kuma bi dammil awwal wa sukunis sani, haka ya kamata a ce bi fatihil harfaini ar-rahabe, ko bi fatihil awwal wa sukun thani a ce ar-rahbe, ko bi dammil awwal wa sukun thani ar-ruhbe, haka ya kamata a ce. Ay al-khawf shine ainihin tsoro, ay min ajal al-khawf al-hasili, wato an ce ya rungume hannunsa saboda tsoron nan da ya faru, min ida'atil yad, na hasken hannunsa. Shine ya ce bi an tudkhilaha fi jaybika, shine ka saka wannan hannu a cikin wuyan rigarka, fata'udu ila halatiha al'ula, sai ta dawo ya zuwa halinta ainihin na farko. Wa abbar an habil janah, sai aka yi amfani da kalma ta aljanah, shine fuffuke, li'anna halil insan, domin hannu a wajen dan adam, kal janahi lit-ta'ir, kaman fuffuke ne ainihin a wajen tsuntsu. To abin da malaman tafsiri suke cewa, Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya ji tsoro, ya ga hannunsa ya yi fari, duk ko ina ya yi duhu, kuma gashi ainihin hannun da nasa bai taɓa gayi haka ba. To sai kun fargaba ta sake kama shi. To sai aka ce ya makale hannunsa, ma'ana ya sanya hannunsa tsakanin haka hannunsa, sai ya matse shi haka. Har malaman tafsiri suka ce wannan kamar ma dafa'i ne na jin tsoro. Duk mutumin da ya ji tsoro, in ya dafe kirjinsa, to an jima sai ka ji tsoron ya dan rage. Annabi Musa alaihi salam lokacin da ainihin wannan abu ya je yana ta wannan fargaba, to yana ɗora hannunsa ya dafe kirjinsa, to kuma sai ya ji Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke masa tsoron gabaki ɗaya, sai ya ji shikenan kan ma wani abu bai faru ba.
Ina fata mun gane. Allah sai ce to fadhanika, wannan abubuwa guda biyu, ya ce bitakhfifi a ce fadhanika, wa quri'a bitashdid. Abu Amr al-Basri da kuma ainihin Ibn Kathir al-Makki sun ce fadhanika, haka so karanta. Shine mai tafsiri yake cewa bitakhfif shine qira'an jumhurin malamai, wa quri'a bitashdid, shi mai tashdidi dole sai ka ja. Kenan fadhanika ko fadhanika, ai al'asa wal yad, da sandar da hannun su biyun. Sai ce wahuma mu'annathani, da al'asa da al yad a wajen Larabawa duk mu'annath ne, ba muzakkar ba ne. Sai ce wa inna ma dhukkira al mushar, akwai dhukkira a nan tsakani. Wa inna ma dhukkira al musharu bihi, abin da yasa wato aka yi tadhkirin al musharu bihi ilaihima, abin da shi ismul ishara din aka ce fadhanika, ba a ce fatanika ba. Zanika muzakkar ne, ba a ce fatanika ba, da sai a ce fatanika, saboda al'asa mu'annasa ce, aliyad mu'annasa, da sai a ce fatani, kaga tani mu'annasa tani kenan. To sai aka ce fadhanika. To abin da yasa aka yi wannan, aka yi tadhkirin su wannan ismul ishara wanda shine mubtada, li tadhkiri khabarihi, saboda shi khabar din kaga muzakkar ne, an ce burhanani, kaga muzakkar ne. To shi yasa shi ma ismul ishara din wanda shine mubtada sai aka ambace shi a matsayin muzakkar, don da shi al-mushar ilaihi ma mu'annathata ne. To Allah subhanahu wataala yake cewa to wannan abubuwa guda biyu, da wannan sanda da hannu, burhanani, hujja ce guda biyu, mursalani, wanda ainihin aka aika su, ma'ana an ake ka da su, min rabbika, daga Ubangijinka, ila fir'auna, ya zuwa fir'auna, wa mala'ihi, da jama'arsa, innahum kanu qauman fasiqin, domin sun kasance mutane marasa da'a, fasikai. To Annabi Musa alaihi salam sai ya uzuri a wajen Allah, sai ya ce:
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون.
To Annabi Musa alaihi salam, duk da cewa ya sani Allah subhanahu wa ta'ala ya fi shi sani, to amma duk da haka sai ya ce: rabbi, ya Allah, inni qataltu minhum nafsan, ni fa na kashe wani rai a cikinsu. Mai tafsiri ya ce huwa al-qibtiyyu sabiq, shine baqibtan nan wanda labarinsa ya riga ya gabata. Yace fa akhafu an yaqtuluni, to ina jin tsoron su kashe ni, bihi, a mamadinsa. Wannan yana nuna mana cewa ashe annabawa duk da darajar su, to ba za su zo su yi wa mutuwa shahada kuda ba. Mutuwa sai idan Allah ya kawo ta la mahala. Sannan Annabi Musa alaihi salam lamba ne ta uku a cikin annabawa. In ka cire Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka cire Annabi Ibrahim, to sai Annabi Musa alaihi salam. Wannan bittifaqi ahli sunnati wal jama'a, duk malamai za su tabbatar maka da wannan. Abinda ake ta baba, banda Annabi Musa wa za a gabatar, Annabi Isa alaihi salam ko Annabi Nuhu? Domin su ne guda biyar ulul azmi na rusul. To amma dai ban san wani saɓani na malamai ba wajen jera wa'annan ukun a jere. To amma sai ce inni akhafu an yaqtulun, duk da cewa baya shakkun idan ya mutu dan aljanna ne, to amma sai ce yana jin tsoron a kashe shi. Wannan yana nuna mana cewa ashe ita rayuwa kaffa kaffa ake yi da ita. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama shine sayyidul muttaqin, kuma shine sayyidul mutawakkilin. Ya fi kowa tsoron Allah, ya fi kowa dogara da Allah, kuma ya fi kowa tabbas. To amma lokacin da za a je yaƙin Uhudu, kun ga sulke guda biyu ya sa. Sulke shine ainihin riga wadda za ta kare saran takobi ko kuma sukan bashi ko harbin kibiya. Wannan yana nuna cewa ashe musulmi bai halatta gare shi je yayi talla da ransa, hatta abin da shafi jihadi fi sabilillah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tatamannaw liqa al adu was'alu Allah al afiya fa idza laqitumuhum fasbiru. Yace kar ku dinga ainihin kwafa kuna cewa Allah ya kawo gwabzawa.
Manzo Allah ce kar ku yi wannan, ku roƙi Allah zaman lafiya. Idan ta kama sai an yi, to sai ku dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ya sanya wato ainihin a tarihi na addinin musulunci babu burgewa kawai ka je ka ce a kashe ni. Bal za mu ga cewa Allah da ya yi bayani ya ce falyuqatil fi sabilillahi alladhin yashruna hayatad dunya bil akhirah, sai ce wa man yuqatil fi sabilillah, sai ce fayuqtal aw yaglib. Wanda ya jihadi fi sabilillah sai ya zama an kashe shi ko kuma ya yi rinjaye. Mai ayat take nuna mana? Ashe idan an kashe ka an rinjaye ka, dan an ce fayuqtal aw yaglib, kenan idza galaba huwa lam yuqtal. Shi sanya yaƙi da kullum musulunci yake alfahari da shi bai kai yaƙin Badar ba, wanda aka kashe kafirai 70, aka kashe musulmai kacal 14. Da a ce a je a yi ta kashe musulman shine abin burgewa, to shikenan sai a dinga alfahari da yaƙin Uhudu, tunda shine aka kashe musulmai wajen 70. To kullum addinin musulunci ba so yake ya dinga asara 'ya'yansa ba. Addinin musulunci ya shar'anta shahada ko kuma ya ambaci shahada domin ƙarfafa gwiwa. Kar ka ɗauka idan ka je taimakon addini kuma an kashe ka shikenan ka yi asara. Amma ba wai mutuwar ka je nema ba, mutuwar sai idan Allah ya kaddara hakan za ta kasance. Amma asali musulmi so suke sai kafa kafa da rayuwa saboda sun san muhimmancinta, sun san kimarta. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kar ku je ku saka ainihin kawukan ku a mahallaka. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku je ku kashe kawunan ku ku da kanku. Sai ya ce inna Allah kana bikum rahima, Allah fa mai jin kanku ne, masoyin ku ne. To saboda haka ashe kenan dan adam wato ainihin wajibi ne kaffa kaffa da rayuwa sai abin da ya zo ba a bisa zaɓinsa ba, inda annabawa mafiya daraja wanda su suka fi kowa tabbacin aljanna, amma ba za su je su kashe kansu da kansu da gangan ba. To lallai babu shakka shi wani ya nuna addinin da manzon Allah sallallahu ya zo da shi shine kaffa kaffa da rayuwa, sai dai in ya zamo babu yadda za a yi. Allah ya samu dace. Sai ce wa akhi Harun, kuma dan uwana annabi Harun, huwa afsahu minni lisanan, shine yafi ni fasaha ga harshe, shine abiyan, yafi ni ainihin magana bayyananniya. Fa arsilhu ma'i rid'an, ya Allah ka aika shi tare da ni a matsayin mai taimako. Yace shine mu'inan, wanda yake mai mataimaki. Yace wa fi qira'atin bi fathi dal bila hamz, a ce fa arsilu ma'i ridan, wannan shine qira'an Nafi'u, asalinsa rid'an. To sai aka yi abin da ake kira naƙalu, sai aka ɗauke wancan fatahatani, sai aka ɗora akan dalu, sai aka share alhamzar, kun ga sai zama ridan. Wannan shine kira'an Imamu Nafi da kuma Abu Ja'far. To shi Abu Ja'far yana share fataha ɗaya, zai ce fa arsilu ma'i rida yusaddiqni, rida yusaddiqni. Shi ko malam Nafi sai idan ya tsaya ya ce fa arsilhu ma'i rida, sannan zai faɗi fataha ɗaya, in kuma zai wuce zai ce ridan yusaddiqni, haka zai yi. To saboda haka dai ana da ƙira'a guda uku, ko dai ridan shine ƙira'an mafiya yawan malamai, ko ridan shine ƙira'an Nafi, ko kuma rida shine ƙira'an Abu Ja'far al-Madani, duk dai ma'anar su ɗaya. To ka aike shi ainihin tare da ni, yusaddiquni, ya ce bir raf'i wa jumlatuhu sifatu ridan, kenan fa arsilhu ma'i ridan wa huwa yusaddiquni, sai ya zama shi yusaddiquni wannan jumla fi'iliya sifa ce ta shi wancan ridan din. Ma'ana da malam Asim al-Kufi da kuma malam Hamza al-Kufi su biyu rak suka karanta yusaddiquni, sai ta zama jumla musta'anafa. Su kuma mafi yawan malamai su karanta yusaddiqni, suka daure kafin domin ya zamo jawabu talab. Shine ma mai tafsiri a nan yake cewa wa fi qira'atin bil jazmi yusaddiqni, sai ya zamo jawabu du'a, dan ya ce fa arsilhu, kun ga wannan wato ainihin roƙo ne, addu'a ce kenan, ka aike shi ya Allah subhanahu wataala yusaddiqni, to sai zama shine jawabu talab. Inni akhafu an yukadhibun, domin ni ina jin tsoro kada su ƙaryata ni.
Fakhruddin Razi ya ce a nan Annabi Musa alaihi salam ba wai yana nufin cewa Annabi Harun ya dinga bin sa duk abin da ya faɗa ce gaskiya kake sannan a gaskata shi ba, shine manufar ba. Annabi Musa alaihi salam, kun sani Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi da gura-guran harshe sakamakon abin da masu tafsiri suke faɗa na garwashin wuta da ya sa a harshensa, a bakinsa lokacin da yake kankani, kamar yadda malaman tafsiri suke cewa Fir'auna ya sha jinin jikin sai ce kai wannan fa ba yaro ba ne, lalle in yaro ne a zo a gwada da dabino da garwashin wuta wanne zai ɗauka, ko da dinari da garwashin wuta wanne zai ɗauka. To in wannan kisa ta inganta din, Allah sai ya kaddara ya ɗauki wannan garwashin wuta sai ya sa a bakinsa, sai ya ƙona masa harshe. To sai ya zama har ainihin girman sa yana gura-gura, harshensa sai ya zama ainihin wani lokaci ba ka iya fayyace abin da zai faɗa. To abin da Annabi Musa alaihi salam yake nufi, zai iya yiwa ya faɗi maganar da za a iya kasa fayyace muradinsa. To amma Annabi Harun alaihi salam zai zo ainihin ya zamo ya fito da maganarsa ƙarara, tunda ɗan uwansa ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shi fi kowa sanin maganar Annabi Musa alaihi salam. Kuma yan uwa, wannan gaba za ta nuna mana cewa idan Allah ya jarrabe ka da ɗan wani abu a rayuwa wanda ba shi kake so ba, ƙila ko ka zamo mai in'ina ko mai gura-guran harshe ko saurin maganar da ba haka kake so ba, to wannan ba zai nuna ainihin ci bayan ka wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kun ga inda Allah ya so, to da wannan wutar ba za ta yi tasiri a harshen Annabi Musa alaihi salam ba. Kuma ko da ta yi a lokacin, to Allah sai ya share wannan abun ya zamo maganar saran gaɗaɗau. To amma Allah domin ya nuna cewa ita duniya gida ne na jarabi, to Allah sai ya bar harshen Annabi Musa a haka, zai zamo wasu ba sa iya fayyace maganarsa. To saboda haka shine sai ya nemi cewa a haɗa shi da ɗan uwansa ya zamo ainihin yana fayyace maganarsa don hujja ya zamo ta isa. Kun ga yake cewa wa a cikin abin nan, a cikin Surtaha yake cewa ya Allah ka aika ɗan uwana Haruna, wato ainihin ya zamo ya zama tare da ni. Har wasu malaman tafsiri suke cewa babu yan uwantaka da ta yi albarka da amfanu da alfanu kamar tsakanin Annabi Musa da Annabi Harun, tunda shi da kansa yake cewa wato ainihin Allah ka ƙarfafa dantsena da ɗan uwana Harun, yake cewa ashrikhu fi amri, Allah ka haɗa shi a cikin lamari na, shi ma ka bashi annabta. Duk da ya gama roƙon gaba ɗaya, Allah ya ce kada uti ta su'ulaka ya Musa, duk abin da ka roƙa gaba ɗaya an baka. To saboda haka sai ya zamo Allah ya mai da shi, shi ma ya zamo annabi. To kenan wannan yana nuna mana cewa ashe duk mai kira zuwa ga Allah zai so magana ta zamo fayyatacciya, kowa zai gane ainihin abin da yake faɗi domin a fahimce shi. Ba kawai ba a gane magana ka ba ka ce ai dan Allah nake faɗa, ko sun gane ko ba su gane ba komai. A'a, Annabi Musa yana so ya zamo maganar ta isa inda ake so, a gane abin da yake so ya faɗa. To shi yasa ya buƙaci a haɗa ɗan uwansa da shi, ya zamo ainihin yana fayyace abubuwa wanda shi bai iya fito da su ƙarara ba. Sai Allah subhanahu wataala ya ce:
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Allah subhanahu wata'ala ya amsa wannan addu'a ta Annabi Musa alaihi salam, ya ce sana shuddu adudaka, da sannu za mu ƙarfafa dantsanka, shine nuqawwika, za mu ƙarfafa ka bi akhika, da wannan ɗan uwa naka, wa naj'alu lakuma sultanan, kuma mu sanya muku wani gagarumin rinjaye, shine galabatan, mu ba ku rinjaye, fala yasiluna ilaikuma, ba za su iya isowa zuwa gare ku ba, bisu'in, da wani abu wanda yake mummuna. Idhhaba bi ayatina, ku tafi da ayoyinmu, antuma ku, wa man ittaba'akuma, da duk wanda suka bi ku, alghalibuna, ku ne marunjaya, lahum, gare su. Ibn Kathir yake cewa, ko ya kaito daga Mujahid ibn Jabr, ya ce da Annabi Musa alaihi salam yana jin tsoron Fir'auna, to sai ya daga hannu ya addu'a ya ce ya Allah ka yaye man tsoron da nake yi masa, Allah ka sa na daina jin tsoronsa. Allah sai ya ɗebe wannan tsoron cancak daga zuciyar Annabi Musa, sai ya saka zuciyar Fir'auna, sai ya zama kuma shi ke jin tsoron Annabi Musa. Mujahid ibn Jabr yake cewa yanda ka san in ya ga Annabi Musa wani lokaci sai ya saki fitsari, Saboda jin tsoronsa. Kaga ashe wannan ba ƙaramin rinjaye ba ne ba a ce magauci kafin ka ce komai ma ya so fitsari. Kaga ai ka riga ka karya shi tun daga nan. Kuma akwai bishara a cikin faɗin Allah subhanahu wataala cewa antuma, ku biyun nan, wa man kuma al-galibun. Kenan wannan ashe alama ce ta cewa Allah zai tara maka mutane su yi imani da kai har ya zama kun rinjaye Fir'auna da shi da mutanensa gabaki ɗaya. Sai Allah ya ce:
فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: falamma ja'ahum Musa bi ayatina, yayin da Musa alaihi salam ya je masu da ayoyin Allah, bayyinatin, wanda suke ainihin a sarari, shine wadihatin, wanda suke karara, hal wato kenan wannan bayyinatin hali ne na su ayoyin. Kalu, sai suka ce: ma hadha illa sihirun muftaran. Wannan abin da ka zo da shi na a saka sanda ta zamo macijiya, hannu yayi fari, ba komai ba ne, ba komai ba ne wannan face sihiri wanda aka kirkira, shine mukhtalak, wanda aka kirkiro aka kago. Wa ma sami'na bi hadha, kai ba mu taba jin wannan ba, fi aba'ina, shine bi hadha ka'ina, ba mu taba jin wannan abin ya kasance ba, fi ayyami aba'ina al-awwalin, a dukkan wani tarihi da kwanuka na iyayenmu wanda suke na farko. Wannan yana nuna cewa duk mutumin da yake ƙin gaskiya zai iya share ƙarya ko da ko ya san ƙarya ce, don Allah ya ce: wa laqad ja'akum Yusuf min qablu bil bayyinati. Annabi Yusuf ya zo muku kafin zuwan Annabi Musa, ya zo muku da hujjoji. To amma fa ma ziltum fi shakkin mimma ja'akum bi, ba ku gushe ba kuna ta kokanto da shakku a cikin abin da ya zo da shi, hatta idza halak, har sai da Annabi Yusuf alaihi salam ya zamo ya rasu, qultum, sai kuke cewa lan yab'ath Allah min ba'dihi rasula, shikenan an huta, Allah ba zai sake aiko wani annabin ba. To kuma yanzu na cewa wai ma samina bi hadha. Kaga ashe kenan ƙarya ce suke, domin ya zamo ainihin suna ga wannan zai ba su dama ba za su karɓa ba, shikenan su ce ai dama abu sabon abu ne wanda ba su san shi ba, ba su taɓa jin labarinsa ba. Sai Allah ya ce:
وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
Allah ce wa qala Musa, mai tafsiri ya ce biwawin wa quri'a biduniha. Ibn Kathir al-Makki shi yana karantawa qala Musa, haka yake rubuce a cikin mushaf na mutanen Makka babu wawu. Kaman sari'u ila magfiratin min rabbikum, a wajen Malam Nafi'u da Malam Ibn Amir su biyu sari'u, saura kuma wa sari'u su biyar a cikin ƙurra'u saba'a. To su wanda ba su karanta da wawun ba haka yake a cikin mushaf nasu. To shine yake cewa wa ƙuri'a biduniha, a ce ƙala Musa, shine Annabi Musa alaihi salam ya ce rabbi a'lamu, Ubangiji na shine mafi sani, ai alimun, shine masani, bi man ja'a bil huda min indihi, da wanda ya zo da gaskiya daga gare shi. Mai tafsiri ya ce ad-damir lirabbi min indihi, ma'ana Allah shi ya san wanda ya zo da gaskiya daga wajensa. Wa man takunu lahu, mai tafsiri ya ce wannan man ɗin atafun ala man, dan an ce bi man ja'a kuma wa man, to wannan man ɗin ta biyu adafi ne akan man ta farko. Kuma Allah shine ya san man takunu lahu. Mai tafsiri ya ce bil fawqaniya man takunu, wa qari'a bit tahtaniya. Hamza da Kisa'i sun karanta wa man yakunu lahu aqibatu dar, domin aqiba muzakkar ne, a mu'annas ne wanda yake majazi ba haƙiƙi ba, to shi ya sanya jaza tadhkiruhu, shi yasa su karanta wa man yakunu lahu. Kenan ko a ce wa man takunu a wajen jamhurin malamai, ko a wajen wayancin da na ambata wa man yakunu. To yake cewa Allah subhanahu wataala shine ya san wanda ya zo da gaskiya daga gare shi, Wa man takunu lahu aqibatu dar, da kuma wanda kyakkyawan ƙarshe zai kasance gare shi, ai al'aqibatul mahmuda, shine ƙarshe abun godiya, fi daril akhira, a ranar lahira. Ai wa huwa ana fi shiqqaini. Annabi Musa, wato kamar Annabi Musa yana cewa ni kuma ni ne wanda zan samu wannan abubuwa guda biyu, ma'ana ni na zo da shari'a daga wajen Allah subhanahu wataala, kuma a guna ainihin kyakkyawan ƙarshe zai kasance, fi shiƙai ne a ɓangarorin guda biyu. Ma'ana duk wannan ɓangarori guda biyu da aya ta ambata, Annabi Musa shine ya dace da su, shi ya zo da shari'a daga Allah, kuma shine wanda zai samu kyakkyawan ƙarshe akasin Fir'auna. Kenan fa ana muhiqqun fi ma ji'tu bihi, ni ɗin nan ni ne magaskaci ga abin da na zo da shi. Innahu, kuma yadda lamari yake, la yuflihu zalimun, azzalumai ba sa cin nasara, azzalumai ba sa dacewa. Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu da sharrin azzalumai. An nuna mun lokaci, a nan za mu dakata. Abin da muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan, abin da muka kuskure muna fata Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuskuren, ya ganar da mu daidai din. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.